'Ya'ya mata zawarawa. Waɗannan wasu rukunin al'umma ne masu muhimmanci a cikin al'ummarmu. A wani rahoto da ya fito a watan Yunin wannan shekara ta 2025, an yi nuni da cewa a kusan sama da mutum miliyan 20 da ba sa zuwa makaranta na yara ƙanana, kusan kaso 80 daga arewacin Najeriya suka fito. Ba ka buƙatar tambaya a ce maka rukuni mai tsoka cikin waɗannan mutanen 'ya'ya mata ne. Kenan waɗannan wasu rukuni ne na al'ummarmu da suke buƙatar wata kulawa ta musamman. Rukuni na biyu su ne zawarawa, kamar yadda muka fara. Waɗannan mutanen ba a bar su kara zube ba. Akwai wasu daga cikinmu da suke ganin ya kamata a ba su kulawan ta musamman. Akwai ƙungiyoyi, akwai mutane ɗaiɗaiku. A wannan shiri namu na Fitila Podcast, mun zauna da ɗaya daga cikin waɗanda suka ga ya dace su tashi tsaye su yi wani abu akan waɗannan rukunin na mutane masu muhimmanci a cikinmu, 'ya'ya mata da zawarawa. Gidauniyar ita ce Foundation for Social and Gender Development, wato FOSSGED. Kuma mun zauna da shugabar wannan gidauniya, wacce ita ta ƙirƙiro wannan gidauniya. Wacce kuma na zauna da ita, ita ce Hajiya Mariya ta Durumin Iya. Hajiya Mariya shahararriyar marubuciya ce, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka ga ya dace su tashi su yi wani abu ga waɗannan rukuni na mutane, wato mata da zawarawa. Hajiya Mariya, ina farin cikin kasancewa da ke a yau a Fitila Podcast.
Alhamdulillah. Ina mana fatan alkhairi.
Madalla. So zan so mu fara kai tsaye. Wannan ɗinku, gidauniyarku ta gidauniyar wayar da kan al'umma da ci gaban al'umma, wayar da kai da ci gaban al'umma. Menene ya sa kika yi tunanin arewacin Najeriya, wanda shine target ɗinki a nan, target beneficiaries ɗinku suke? Me yasa kuka yi tunanin ya kamata a ce arewacin Najeriya muna da gidauniya irin wannan?
To, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Da yake ka ce me yasa? Wannan is a personal abu, to amma ba yanda zan musu ba, ka sa ni a gaba, dole sai na faɗa. Abin ya fara daga ni ne. Ni kamar zan ce ni ne motivating kaina bayan na samu matsala da aure, mun rabu da mai gidana. Kuma bayan nan na ɗan yi rashin lafiya. So a wannan zaman da na yi sai na ce, to yanzu menene zan yi ne a gaba? Ina da nacin karatu, ina son karatu, ina son zuwa makaranta. Ba na taɓa gajiya da wannan, duk da dai yanzu na gaji gaskiya, amma a wancan lokacin ɗin ina ganin ba abin da nake so a rayuwata irin na je makaranta na yi karatu. So sai na ce bari na koma makaranta. Lokacin da na yi aure ina da certificate ɗin diploma ne kaɗai da wani na advanced diploma da na yi attaching to it. Har na ɗan fara aiki, mai gidana ya hana ni aiki, na haƙura, na zauna full housewife. So da na dawo sai na ce bari na koma makaranta. So da na koma sai na ga rayuwar da na bari a baya lokacin da na yi higher institution a wancan shekarun, akwai interval na shekara 10. Sai na ga abin kamar yanzu an ɗauko ni daga wata duniya ne an dawo da ni wata duniya. Mu ne dai 'ya'yan Hausawan, kuma a inda nake ne nake rayuwa, ba wai wani gari na tafi ba. A inda ne wancan karatun a nan ne nake yin wannan karatun. Amma sai na ga kamar abin ya zama wani iri daban yanda na ga ake rayuwar ta koma ta mata a makaranta. So daga nan na fara tunanin lallai matanmu ba wai ki zo makaranta ɗin kawai kike buƙata ba. Kina buƙatar shawarwari na yanda za ki shaping rayuwarki. Saboda shi dama makaranta ai aka ce duniya makaranta. So ita kanta makaranta ɗin ba wai ana zuwa ne kawai don a zauna a aji a koyi karatu ba. Akwai abubuwan da ake so a koya da yawa a ciki. To sai na ga wasu kawai sun je ne su shiga aji ɗin. Wasu kuma sun je ne da wani abu da ya kai su makarantar kawai dai, wasu kuma ma iyaye ne suka ce musu sai sun je. To amma irina waɗanda suka samu matsala da aure, sun yi aure yanzu ba su da aure. A ajinmu a lokacin mu biyu ne. Sai na ce to ina sauran mata irina? Me suke yi? Kenan in aurenki ya mutu za ki ci gaba da zama a gida ne kawai kina jiran wani mijin ya zo ya aure ki? Ko kuma a'a, me suke yi?
Tunda suna fita dai. To amma ina suke zuwa? Me suke yi da rayuwarsu? So daga nan na fara tunanin ya kamata na fara, watakila zan iya yin wani abu ma society na, na ɗan canja wannan tunanin na mata cewa idan baki da aure ko in baki samu miji da wuri kin yi aure ba, me kike yi da rayuwarki? So wannan na fara.
Idan na lura, wato kamar a lokacin mutanen da kike so ki cimma a wannan lokacin kamar mata ne zaurawa wanda sun fito daga gidan aure.
Yawwa.
Ko kuma mazajensu sun mutu.
Yawwa, shine target ɗina. To amma da na zo na yi, Allah ya taimake ni, sai na fara. A lokacin ban fara da ƙungiya ba gaskiya. Sai na fara da rubutu.
Me kika fara yi?
Sai na fara da rubutu saboda shine shi ma kuma rubutun sai da muka gama makaranta, mun yi final exams, kaga an dawo gida. Muna jiran jarabawa ta fito, sai kuma aka tafi yajin aiki. To wannan tafiya strike ɗin da aka yi sai ya sa jarabawa mu ta daɗe bata fito ba. Sai na ce a'a, to shi ma kenan again, ashe in mutum ya gama makaranta zai zo ya sake wani zaman ne kuma. Tunda ba abin da nake yi. Sai na ga kai, ba zai yiwu ba.
A wane shekara ne wannan?
2018, shekara ta 2018. Sai na ce kai, ai ba zai yiwu a zauna ɗin nan ba. Cikin dare ranar sai na kasa bacci, na yi danne dannen wayar har na gaji because ina online business. Wannan baka tambaye ni da ya ne karatun ba ai musu ba.
Za mu zo.
You have to.
Za mu zo, kar ki damu, ina jin ki yanzu.
So na gaji ma da danne dannen waya, sai kawai na ce kai, ai ina ga kamar zan iya yin rubutu. Zan iya tunawa lokacin muna primary school, 8 years. Tun ina primary 3 nake karanta su Magana Jari. Waɗannan littattafan na karanta su tun ina primary school. So ina da wannan nacin na karatun littattafan Hausa. Sai na ce kai, bari zan iya rubuta littafi. Na ɗauko wata tsohuwar system ɗina na fara rubutun a ciki. Sai kuma na ce to ai ni ba zan iya rubuta littafin soyayya ba, ba zan iya rubuta fiction ba.
Me yasa?
Ba ita nake kalla ba a lokacin.
Ko kuma ba shi yayi tasiri a karance-karancen da kike yi ba? Ba irin littattafan da kika fi mai da hankali kai ba kenan.
Gaskiya ba shi yayi tasiri ba. Ba su na mai da hankali a kai ba, sannan wannan ɗin akwai masu yin su jingim. Ni abin da na gano abin da society na yake buƙata shi na mai da hankali na fara yin rubutu a kai.
Kuma kina so ki tura saƙonki, kina tunanin akwai mata da za su wanda suna zaune a gida za su ɗau littafi su karanta.
Sosai. Haka.
Ko a wayarsu ma.
To sai na fara da littafi. Na rubuta littafi na na farko a abin da bai wuce kwana 4 ba. Na gama rubuta shi.
Me sunan shi?
Rayuwar mace daga haihuwa zuwa tsufa. Na kalle ta tun daga lokacin da aka haife ta har zuwa tsufanta. Yaya ya kamata ta kasance?
A ƙasa da mako guda kika rubuta wannan?
Ƙwarai kuwa.
Tsawon shafi nawa?
Wallahi na manta yawan pages ɗin
Amma sun fi shafi 100?
Bai kai ba. Bai kai 100 ba.
Na gane.
Shi ma na kalli habits ɗinmu na cewa ba ma son karatu. So littafi in yayi girma daga mun gan shi muke tsorata. Amma in ya zama ɗan kaɗan ne za mu iya dubawa.
To daga nan fa sai me ya faru?
So da na gama wannan, ban gama rubuta shi ba. Sai kuma idea from the sky da ake cewa sai ta ƙaruwa. So sai na ga ai bayan wannan akwai kuma wani tunanin na cewa ai magana akan yaya mace za ta rayu da masoyi ko da abokin rayuwa da sauransu. Tunda shi ma na gano a jami'a.
To ba za mu ce kin dawo ɓangaren soyayyan ba kenan?
Ban dawo ba. Ina can dai.
To.
Ai soyayya, Musbahu, dole ne a rayuwa. Duk wani mai rai yana yin ta. Har ma ina faɗa cewa in mutum ya ce baya soyayya, ai ya daskare kenan.
Gaskiya ne.
So duk abin da za mu yi dole mu dinga kallon ta.
Aure ne.
Yawwa.
Ba ma soyayya.
Rayuwar iyalin Kafin a je ga yin auren, to da yaya za a gina soyayya kafin auren.
kafin aure.
So shine littafi na na biyu. Sai na ce soyayya da rayuwar aure a ƙasar Hausa. Da na gama rubuta waɗannan guda biyun, na yi contacting wani malami na lokacin da muna diploma, wani Dr. Abdullahi Asir. Na kai mishi ya gani saboda adabin da na yi Hausar ina so a gyara min ita. To sai muka tattauna akan issue na almajiranci a ranar. Don haka wannan tattaunawa sai ta sake buɗe tunanina. Kawai da na dawo sai na yi na uku.
Akan me? Akan almajiranci?
Almajiranci da bara. So sai na kalli wannan ne gaskiya abin da ya fara buɗe min hanyar ma tunanin yin ƙungiya ɗin, yin wannan foundation ɗin. So daga wannan littattafan guda uku Daga fitarsu sai aka fara gayyata ta shirye-shirye na gidajen rediyo da irin wannan hirarrakin, wani lokacin ma har gurin taron biki na mata, saboda a'a, ashe dai sai na ce, "Oh, ashe dai ana da buƙatar wannan abin." Shiru ɗin da muka yi ne muka naɗe hannunmu shi ya sa muka ga kaman ba a so. So da na fara wannan shirye-shiryen gidajen rediyo haka, sai kuma tunanin yin gidauniyar sai ya zo min. Sai na ce to, na ga za ka je ka yi magana a cikin mutane kamar mata 50, 100, amma za ka sami kiran waya 10. Misali, za a ce, "Wallahi ranar da kika yi magana sai na ga kamar da ni kike, kamar kin san ni, kuma na san baki san ni ba, baki san labari na ba, amma abu kaza ɗin nan da kika ce wallahi sai na yi amfani da shi sai na ji daɗi. Dan Allah ina zan ganki, ina buƙatar ƙarin shawarwari." Sai na ce okay. To sai na fara takura ma da abin mutane.
Buƙatun da kiran sun yi yawa.
za a kira ni za Yawwa. Sai na ce to, bari mu yi abin nan in a formal way.
Yes. A building wani community.
Yes. Ni na yadda da cewa akwai zaman da za ka yi da mutum na minti 30, awa 1, zai canja rayuwar shi. In muka zo muka zauna da mace, wata za ta faɗi matsalolinta tana ta gursheƙen kuka. Ni sai in ga ban ga abin kuka a ciki ba. Yes. Saboda idan har ta yadda ta ci gaba da wannan kukan, to za ta ci gaba da kuka ne watakila har ƙarshen rayuwarta. A lokacin ba kukan take buƙata ba. Akwai abin da take buƙata. Ni ba za ki zo ki zauna kina ta kuka kuma ki kaddara cewa zan ta rarrashin ki ba. So in kina kukan ki zan baki ki yi. Yi kukan ki. Amma in kin gama, ba za ki samu wannan sympathy ɗin a wurina na cewa yes, an ɓata miki rai ko no. Yanzu da kika yi, da aka ɓata miki rai ɗin, ko kuma da aka ci amanar ki, ko kuma da kika shiga halin da kike ciki, kukan ya samo miki solution?
Kika yi kukan, me ya solve?
Babu. To amma kin gama kukan?
Amma an Amma an ce ai shi ma kukan wai in kai kamar ɗan zafin zuciyar nan Wai yana fita.
Ni ma ina yi. Ni ma ina yi. Amma yanzu ba za mu zo in zaunar da kai ina baka labarin matsaloli na ina kuka ba. Da za ka fahimce ni? Wataƙila a lokacin iya abin da za ka iya min.
Kuma kin zo neman shawara wajena ne.
Eh, wataƙila a lokacin sai dai ka rarrashe.
na lallashe ki kawai bacci kukan ya tafi. Aha.
So idan kika gama kukan ki zan ce miki to ga abin da ya kamata ki. Maybe ina da similar story da ya faru a kaina ko a kan wata wanda ya fi naki ma.
To ai kin zama wata therapist kenan ai.
Yes. To amma sai na yi shi ta wannan ɓangaren foundation ɗin.
Gidauniya.
Shi ya sa muka kira ta Social Orientation and Gender Development. Yaya mace za ta san wace ce ita, me ya kamata ta yi a rayuwarta, wanda za ta yi tanadin solutions to her problem. Ba wai kullum ni abin da nake so ma society ya koma shine mu ɗauki tsari na rigakafi.
To.
Ba wai mu dinga tanadin maganin matsaloli mun naɗe hannu kawai muna jira matsala ta faru ba.
A yi maganin abin tun kafin ya zo.
Yawwa, haka ya kamata. So ke macen, ke ce za ki fara kallon rayuwarki, ki fara tsara ta, kar ma ki shiga matsalar. Kar ki shiga matsala. Duk yanda za a yi kar ki yadda ki faɗa matsala.
Waɗanne ƙudurori kuka sa a gaba kamar ɗaya, biyu, uku haka, sannan kuma wane hanyoyi kuke bi na ganin kun cimma waɗannan ƙudurori?
To, ƙudurorinmu na farko abin da muke so shine 'ya'ya mata su sami ilimi. Kuma musamman 'ya'ya mata marayu da marasa ƙarfi. Tunda su ne matsalolin suka fi damu a cikin society gaskiya. Abu na biyu shine idan sun sami ilimin nan su sami sana'a. Saboda a yanayin ƙasanmu yanda muke yanzu ba zai yiwu ka ce in ka yi karatu kawai gwamnati za ta baka aikin yi ba. Kuma akwai musamman mace ita kuma da watakila in kika auri mijin da ba zai iya barin ki ki ci gaba da fita kullum kina zuwa wurin aiki ba, in kina da sana'a zai taimaka miki. Abu na uku shine muna son koyaya a samu canjin tarbiyya da ma'amalolin da suke faruwa a cikin society nan.
Wane hanyoyi kuke bi domin ku cimma waɗannan ƙudurori naku?
To, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya. Wanda ya san ofis ɗinmu zai ga mun tanadi abubuwan zama da abun magana da allo wanda muke kiran Waɗannan matan, tunda wuri ne da ake zuwa neman taimako kullum: ɗana bai da lafiya, yaro na baya zuwa makaranta, ba mu da abin da za mu ci, kaza kaza kaza, kullum magana kenan. To sai na ga
Sorry, let's be clear. Wato in aka ce bazawara, ba wai ana nufin matan da aurenta kawai ya mutu bane. Akwai wanda mijinta ya mutu ne ya bata da 'ya'ya.
Akwai wanda mijinta ya mutu, yes. Ai abin yana da fuska biyu. Akwai wanda mijinta ya mutu amma attajira ce, ba abin da take buƙata. Don haka kaga ba mu ma santa ba.
Na'am. To ci gaba.
Akwai wata kuma mijin ya mutu kuma ga halin rayuwa da ake ciki. So sai na ga me zai sa kullum kawai mutum ya zo da buƙata ka yi mishi, kuma watakila abin da za ka yi mishi na rana ɗaya ne. Akwai gobe, akwai jibi, akwai wani satin. Komai yawan kayan abincin da za ka ɗauka ka ajiye wa mutum, in dai ci za a dinga yi, to zai ƙare. Sai na ce to gara mu canja tunanin, mu koya musu yadda ake kama kifin, ba wai mu kamo mu ba su ba.
Salo.
So sai muka fara wannan zaman, muka sa mishi suna Ki San Kanki. In mun zo mun zauna, za mu yi tattaunawa ta gaba ɗaya da su, sai kuma mu yi tattaunawa, sorry, one on one. A nan za ka ji mace in tana ma da sana'ar, idan kuma ba ta da sana'ar, me take so za ta yi. To gaskiya sai na ga ashe na ɗauko wa kaina abu mai girma ne wanda ba zan iya ba. Domin ni ma na ce maka ina online business. Sai na ga to ai da ruwan ciki ake jan na rijiya. Nawan ni ma bai gama, ban gama ƙoshi ba, kuma ga wasu ina daɗa ɗauko wa kaina. So yanzu sai muke son mu yi wani abu da wanda dama yawancin gwamnatoci suna yi, 'yan siyasa suna yi, to amma gaskiya nasu ba zai zama irin namu ba. Domin mu ko da mutum zuwa ya yi da marar lafiya da katin asibitin, so mukan yi namu binciken mu tabbatar. Domin akwai waɗanda suke amfani da rashin lafiyarsu su nemi kuɗi. Akwai wanda suke amfani da halin da suke ciki na matsin rayuwa ya zama shine sana'arsu. So amma za ka ga yawanci idan aka tashi empowerment, kawai kiran mata za a yi from nowhere, kawai su zo a rarraba musu abin da za a raba musu su tafi. So shi yasa muka ce mu namu yanzu al'umman mu su zo mu haɗu mu yi abin da su. Idan har international fund da ake samu, yawanci za ka ga tallafi na ƙasashen waje da ake samu, za ka ga mutum ɗaya ne yake da wasu manyan kuɗaɗe, zai ce to ya ware wani kaso a cikin dukiyarsa.
Tallafi ƙasashen waje.
Misali ya raba dukiyar kashi 5, to wannan kashi 5 ɗin bari ya ba wa mabukata, ta fita daga mallakinsa. To mu ma anan muna da irin waɗannan mawadata. Wataƙila
Wanda suke bayarwa ko ya kamata su bayar?
Akwai wanda suke bayarwa, akwai wanda kuma gaskiya ba su ma fahimci yaya abin yake ba. Kamar yadda na ce maka, mutane suna buƙatar ka zaunar da su kai musu bayani. Wani yana so ya bayar ɗin amma bai san ta ina zai fara ba, baya so a gane ƙofar gidan shi. Ka san mu kuma mutanen mu, za a yi ta zuwa ne kullum, kafin ya fito an cika gidan. Yawwa. Wani kuma yana so ya bayar ta kan wasu amma bai san suwa ma zai nema ya bawa ɗin ba. So yanzu sai muka ce bari mu buɗe abin, mu tallata wa gwamnatoci da 'yan kasuwanmu wanda Allah ya hore wa ɗin su shigo mu yi abin tare da su. Mutanen nan za mu iya taimaka musu, maimakon kullum a ce da Allah ga katin asibiti a sai musu magani, a'a ba su da abinci a ba su kullum. Mu dunƙule mu ɗora su a hanyar da muke kai, kowa ya samu rabon shi. Daman sunanta gidauniya. To kuma yanzu sai muka ce za mu yi gidauniya akan wannan abin na cewa mu zo mu tallafi iyayen marayun nan da 'ya'yayensu su sami ilimi, ingantaccen ilimi, sannan su samu sana'ar dogaro da kai. In aka koya musu sana'ar, wanda ya samu ƙwarewa akan sana'ar da ya zaɓa ko muka zaɓan mishi, to sai a ce ga wannan abin da ake kira starter kit, je ki ci gaba da sana'arki. So yanzu wannan shine tsarinmu.
Kin Okay.
Ba zai yiwu mu jira koyaushe sai mun nemo daga wata ƙasa mun kawo sannan a zo a yi ba. Wataƙila idan muka fara abin a cikinmu zai ɗan fi mana sauƙi kuma zai isa.
Za mu zo maganan funding ɗin nan because yana da muhimmanci sosai. A matsayina wanda nake aiki a industry in development, ni ma na san issue ɗin samun tallafi da sauransu. Amma Kafin mu zo nan, ya kuke identifying, ya kuke samo beneficiaries ɗinku waɗanda suke cin ribar wannan gidauniyar taku? Zuwa suke ko fita kuke ku farauto su, yaya kuke yi?
Zuwa suke.
To.
Kuma mu ma mukan fita mu nemo. Duka biyun muna amfani da shi. Yanzu kamar da na ce maka akwai masu zuwa neman taimakon abincin da za su ci. To yanzu wannan in ka ba mace abinci gobe ka ba ta jibi ka za mu ce to bari mu riƙe ta. Baiwa Allah, kina da sana'a? Ba ni da ita. Ko kuma a'a, ina da ita amma ba ni da jari. Kaga mun samu mutum ɗaya watakila da za mu gina aikin mu a kan shi. Sannan wanda muke nemowar kuma su ne kowa yanzu a environment ɗin da yake, a inda yake rayuwa, za ka samu akwai mabuƙaci wanda ba lallai ne ya fito ya nuna kansa ba. Amma mu mun sani. Kuma gaskiya ba a kula da su. Tunda yawanci an fi bawa wanda shi ya fito ya kawo kansa ya ce yana buƙata. Akwai waɗanda suna da buƙatar amma suna nan a ɓoye ba sa magana. So duk sanda muka tashi yin wani abu na ba da gudunmawa a cikin mu ma'aikatan, ina cewa kowa ya koma environment ɗin shi ya zaɓo mutanen da ya san mabuƙata ne na gaske ya kawo mana. Ta haka muke yi. Idan mutum ya je, wani zai koma ainihin unguwar da yake zaune, wani kuma asalin unguwar shi inda family house ɗin shi yake. A nan za ka ga an zazzaƙulo mutanen. Kuma wallahi abin da zai baka mamaki, duk lokacin da aka yi irin wannan, ni dai yanzu wannan abin ya sa ba ni ba, ba mahaifiyata ba, 'yan gidanmu ma suna samun kamar wata girmamawa ta musamman a inda nake rayuwa, yes.
A cikin al'umma.
Saboda da ba a san me nake yi ba. Amma yanzu da aka ga duk abin da na samo zan kawo shi gida, zan tsinci waɗanda suke masu buƙata a unguwarmu na fara da su, sai aka gane ma me nake yi. Ka fahimce ni?
Na'am.
So ta wannan hanyoyin muke bi mu samu. Dan yanzu idan yanzu daga nan da muke program ɗin nan, in muka fita waje ni da kai muka ce muka ɗan fito da kuɗi haka za mu fara raba sadaka. Na san cikin minti nawa za mu cika gurin nan.
Na zo, tabbas.
Kowa mabuƙaci ne.
Kuma buƙaci ne.
Muna da wannan mentality ɗin. Mu ba ma gajiya da karɓa. So dole sai ka bi hanyar tantancewa ko da mutum zuwan maka yayi da buƙatar. To akwai hanyoyin da muke bi wanda za mu tabbatar da cewa mabuƙacin ne yauwa.
Tabbatar da cewa mabuƙaci ne. Tun daga lokacin da kuka fara, ina kamar kin fara wannan gidauniyar naki a around shekarar 2020?
Haka.
Zuwa yanzu misali kamar mabukata ko beneficiaries haka mutum nawa kuka samu kuka tallafawa?
Suna da yawa.
Eh, akwai ƙididdiga misali?
So amma gaskiya babu. Saboda misali kamar idan kayan abinci muka samu za mu raba, wannan kaga nakan ce kar mu ta repeating mutum ɗaya ya zama kamar zubin dashi, kullum shi za a bawa, kullum shi za a bawa, muna caccanja fuskoki. Amma akwai abubuwan da suke yanzu kamar shekara 2 da ya wuce mun samu gudunmawar kekunan guragu, kekunan masu buƙata ta musamman. Mun raba guda 50. So wannan kaga a ƙididdige yake, mun san iya adadin mutanen da muka bawa. Abin da ya shafi marasa lafiya da muka biya wa kuɗin asibiti, wasu aka ma aiki, wasu aka sai musu magani, shi ma wannan ba zan iya tunawa ba gaskiya. Amma dai muna nan da record ɗin tunda akwai form da ake cikewa kafin mu attending mutum. To amma kamar na sana'a, akwai mata guda biyu da alhamdulillah kullum in na tuna su wallahi ina jin farin ciki.
To.
Na sana'a ba mu yi wa mata da yawa ba.
Me ya faru? To.
Ka san ba wai yawan ne abin kalla ba. Abin da ake kira sustainability shine Yawwa, ɗorewar abin shine abin dubawa.
Wato ɗorewar abu.
Akwai macen da aka turo min saƙo da daddare wajen ƙarfe 10:40 na dare, saboda an san bana rufe waya bana kuma bacci da wuri. Sai aka turo min saƙon murya ne. A ciki ake faɗar halin da matar take ciki. Mijinta ya rasu ya bata da yara bakwai, kuma a gidan da suke zaune ba ma gidanta ba ne, gidan surukarta ne suke zaune. So kaga ba su da mahalli nasu. Sannan kuma ta yi ƙoƙari matar tana ta hustling, tana ta sana'o'i don ta kula da yaranta. Sai aka yi rashin sa'a kuɗi suka karye mata na bashi har an ɗauko 'yan sanda sun zo tafiya da ita.
Wannan saƙon da aka turo min ya hana ni bacci gaskiya. Abin da na tabbatar shine ba a tafi da ita ɗin ba. Amma fa an yi alƙawari nan da sati ɗaya za a haɗa wani abu a cikin kuɗin a bayar.
A daren kuka yi magana?
Eh, ba da matar ba, da ita wacce ta turo min. Wata mace ce ta tura ma abokin aikina, shi kuma ya turo min. Don haka duka su biyun ni ta uku mun yi magana da su da daddaren. To, abin da ake so mu yi a sati ɗayan nan, mu haɗa wani abu a cikin kuɗin a fara bayarwa.
Ya kai nawa?
Ya kai wajen 210,000. To, a cikin daren da na rasa ya zan yi, irin ba abu ne mai kyau ba gaskiya ka dinga tura wa mutane messages da daddare, saƙonni da daddare. To amma ina so abin ya ɗan sauka daga ƙwaƙwalwata, na ɗan samu nutsuwa ko yaya na yi bacci. Don haka sai na turawa, na zaɓi wasu mutum uku. Sai na tura musu wannan saƙon muryar na farko da aka turo min. A ƙasa sai na yi rubutun cewa don Allah mu taimaka wa wannan 'yar uwar tamu. Da na yi wannan abin sai na samu bacci. Wallahi wani abin jin daɗi Musbahu. Da asuba ina farkawa sai na ga na farko dai akwai alert na kuɗi wanda ba a ma tambaye ni nawa ne ma, amma an sauke alert, an sauke su, ka gane? Sannan sai kuma aka ce da Allah duk irin wannan abin in ya taso ku yi gaggawar sanar da mu, Allah ya bata mafita ta alkhairi. I was happy. Ba wani abu da na yi, ban ko yi wanka ba, kawai sai na tafi banki.
Allah sarki.
Na je da samo kuɗaɗen nan. Ni ma sai a lokacin na san wai nawa ne ma ake binta kuɗin. Wallahi sai a lokacin na tambaya ni ma. Da aka faɗa sai na ce "Ah, kuɗin nan za su ishe mu." So sai na kira wanda ya turo sai na ce
Wai kina nufin alert ɗin da aka samu har ya kai wannan adadin?
Ya ma fi.
What?
Ya ninka.
Masha Allah.
Yes, ya ninka. Sai na ce masa to ai kuɗin ma sun yi yawa. Ga iya kuɗin da ake binta ɗin. Sai ya ce shikenan, alhamdulillah. Sai a sai mata kayan abinci da sauran kuɗin tunda marayu ne.
Na'am.
So da muka nan da nan na kira abokan aiki na waɗanda za su iya fitowa. Tunda ka san ba za mu ɗauki kuɗi mu bata mu ce je kiki ba su ba. Muka sa aka nemo mana address ɗin gidanta da number wayarta, muka kira ta, muka ce mata to ƴan uwanki ne za su zo, mu ma iyayen marayu ne, mun ji halin da kike ciki, za mu zo mu ganki kuma mu ga 'ya'yanmu. Amma wannan da take biyan ki kuɗi ɗin tana ina? Sai ta ce ba mu da nisa, maƙociyata ce. Sai muka ce yauwa, to in mun zo za mu je mu bata haƙuri mu kuma ga yaya za a yi. Ta ce to. So muka zo, kafin mu je sai muka ce to yanzu ya za a yi da kuɗin nan? An ware wanda za a biya mata bashi.
Bashi.
Sauran kuɗin ya za a yi da su? Sai muka ga to ai ba zai yi kawai mu sai mata kayan abinci na wannan kuɗin mu je mu jibge mata ba. Ya kamata in mun je mu tambaye ta yanzu wata sana'a take yi. So da muka je sai muka ce a kira, kafin a kira wacce ba ta, sai muka ce to yanzu daman ba kya wata sana'a? Ta ce tana sai da gawayi, kuma da 'yar asalin Kura ce, garin Kura. So tana saro shinkafa ɗanya ta zo ta siyar a nan inda take ɗin, irin gwangwani biyu, rabin kwano, kwano ɗaya haka. To shi ma mai shinkafar yana binta wasu kuɗi wanda yake bata shinkafar, don haka ta daina zuwa. Kina da lambar wayarsa? Ta ce tana da shi. Muka ce ta ba mu, ta ba mu, muka kira shi. Muka yi magana da shi, ya tabbatar da abin da ta faɗa ɗin nan haka ne. Nawa kuɗinka kake binta? Shi ma sai ya faɗa 70,000 da wani abu. Haba, da yake mun je a hajiyoyinmu sai muka ga shi ma za mu iya biyan sa.
Masha Allah.
Sai muka ce to ya turo mana da lamba ajiyarsa ta banki. So muka ɗan yi kuskus ɗinmu, muka ga still muna da ragowar kuɗi.
Na'am.
Sai muka ce to yanzu bari a raba kuɗin nan uku, abin da ya saura ɗin. Da haka da aka kirawo waccan matar ta farko muka sallame ta. Wallahi da ta zo ma da ta wani tsaya wani irin lafiya ake nema na, ni na gaji da wa'innan surutai.
Ita mai 200,000?
Eh. Muka ce a kwantar da hankalinki. Shigo mu zauna. Ta zo muka zauna, muka ce to nawa ne kuɗinki? Ta faɗa. Ba kya jin za ki iya ɗan cire mata wani abu a matsayinta na uwan marayu kaza? To ai ni ma ba kuɗi na ba ne. Muka ce to na waye? Ta faɗa mana, aka ce to shi ya zo.
To.
Shi ma ya zo ya tabbatar kuɗinsa ne. Muka ce to ka san ana ragi ma in an zo biyan bashi. Ya ce eh, zai iya cire mata wani abu saboda ai halin da take ciki.
Muka dai bashi kuɗinsa, kuma shi ma alhamdulillah ya mata wani abu na alkhairi.
Masha Allah.
Don haka a wannan sauran kuɗin da muka biya wancan, sai muka ce to aka raba uku. Muka sai mata kayan abinci kamar yadda aka ce. Sannan muka sai mata gawayi, muka sake saro mata shinkafa, wannan sana'ar da take so ɗin. Za ta ci gaba da siyarwa kenan. Sannan muka yi mata wani abu a mahallinta da muka je muka tarar yanayin da muka same su. To wallahi wannan matar har yanzu tana wannan sana'a.
Tun yaushe abin ya faru?
Ya kai shekara 4.
Uku?
4.
Har yanzu kuma tana yi?
Tana yi.
Kuna bibiyarta?
Muna bibiya, saboda shi ma wanda yake kawo mata shinkafar, idan za mu raba shinkafa a ofis ɗinmu, shi muke Eh.
A wurin shi kuke siya? Interesting.
So ni kam ma da na yi lokacin da na yi project ina na masters, da yake kuran na yi, in na je gidan shi nake sauka na ci abinci na huta kafin na shiga gari. So wannan matar har yanzu tana nan da sana'arta, alhamdulillah, kuma ta zama kamar 'yar cikin Fosajet ita ma.
Masha Allah.
Yes.
Riba yana ta ruɓanya.
Eh, bai haɓanya irin yadda ake tunani ba, amma tana kula da yaranta.
Uwar kuɗi na nan. Eh, amma dai bata koma cikin wancan halin, kuma uwar kuɗin nata ne yana nan a hannunta.
Nata ne, jarinta ne.
Masha Allah. Me kuka dogara da shi a kai yanzu currently na wajen yadda kuke samun kuɗi, kuma wace ƙofa kuke da ita ta buɗa waɗanda suke tunanin za su iya shigowa su tallafa?
To bari na fara da na ƙarshe.
Na'am.
Shine ƙofar mu a buɗe take, domin dama gidauniya aka ce. Kuma ni na fara ne dama na san ba zan iya ni kaɗai ba. Na fara ne saboda wannan dalilin na cewa akwai waɗanda suna so su yi ɗin amma ba su da lokaci, kuma ba su da hanyoyin da za su bi wajen tantance ainihin mabukata. So ni kuma na yi dedicating time ɗina, na yadda zan yi da ni da abokan aiki na mun yadda da cewa za mu yi. So kaga watakila abin da muke nema ɗin masu shigowa ciki su tallafa mana financially. Yanzu hanyoyin da muke bi wajen tattara abubuwa, musamman idan buƙatu suka taso mana, duka waɗanda muke cikin foundation ɗin nan, shine matakin farko, dukkaninsu suna da aikin yi, wasu 'yan kasuwa ne. Kuma duk wanda kaga Eh.
Wanda kuke gudanar da abin tare da su, 'yan team ɗinki.
Eh.
Masha Allah.
Duk wanda kaga ya yadda ya shigo irin wannan abin, to dama gaskiyar magana ko da za a dinga biyan shi wani abu, to fa abin da ake biyan sa ɗin nan bai kai, misali ba za ka iya biyan shi wahalar da yake yi ɗin ba.
Gaskiya ne.
Saboda abu ne wanda kawai ni ina ɗaukan sa gaskiya sadakatu jariya, watakila za ta iya zama wa mutum hanyar da zai samu tsira da ita. So in mun tashi, abin da muke fara yi na farko shine muna da project kaza wanda mun yi lissafi, mun yi budgeting za mu kashe abu kaza ko muna neman abu kaza akan wannan project ɗin. Sai kowa ya ce to ga abin da zai iya bayarwa.
Daga matakin farko.
Matakin farko da muke farawa.
Ku kuke fara sa kuɗinku?
Mu muke fara sawa.
Wonderful.
Har gobe haka muke yi.
Na'am.
Ba ma kullum ina faɗa wa mutane cewa kar ka jira wadata kafin ka yi wani abu. Duk abin da ka ji zuciyarka ta fara raya maka ka yi shi na alkhairi, to maza ka yi kafin shaiɗan ya hana ka. So mu muke farawa daga cikinmu. Akwai kuma a gefe waɗanda ba wai kawai suna ba mu kuɗinsu ba ne, a'a. Amma duk lokacin da muka je musu da abu irin wannan, ƙofa a buɗe take na suna jira mu neme su, da mun neme su kuma suna nan suna jiran mu. In mun je da abu irin wannan cewa to yanzu ga abin da muke so za mu yi, gashi gashi gashi, kuma muna bayyana kanmu cewa yanzu project ɗin nan zai ci abu kaza a yanda muka lissafa, kuma mun tanadi abu kaza, yanzu kaza muke nema. Wani zai ce to shikenan, ɓangare kaza na shi ne, wani kuma a'a to dan mukan fitar da abin. Misali, za a hau mota daga nan zuwa wuri kaza, za a zuba man mota kaza, za a ci abinci kuɗi kaza, za a sayi abu kaza da za a yi buƙata da shi a wuri kaza. So duka za a wawware kuɗin kowanne. So mu a cikin mu ɗin ma wani zai iya cewa a to da ruwa da lemo da za a sha ni zan kawo. Wani zai iya cewa abincin da za a ci ni zan kawo. Wani zai ce a to zan zuba mana man mota, mota nawa za a fita da ita. To shi kuma wanda za mu je wa, ruwan shi ne ya ce ga kuɗi, ruwansa ne shi ma ya providing material ɗin da muke buƙata. So gaskiya har yanzu Fosajet ba ta kai matakin da za ta riƙe kanta ita kaɗai ba, amma muna fata. Har yanzu akwai wanda suke shigowa Su taimaka wa duk abin da muka ɗauko muka ce za mu yi. Amma dai percentage mai yawa, zan iya cewa 60% yana zuwa ne daga mu da muke aikin.
So wasu ƙungiyar, kamar yadda na sani, za ki ga suna ƙoƙarin su samar ma kansu da yadda kuɗin shiga zai dinga zuwa musu. Misali, za su yi wani asusu na wani lokaci, su sai ko su gina shago ko su sai a daidaita sahu ko wani abu dai wanda zai ringa kawo musu kuɗi, wanda zai ringa ɗauke musu wasu nauyin. Ban san ko ku yanzu a kuna da wani abu makamancin wannan ba, ko kuma kuna da wani tsari nan gaba ko
Muna da wannan shirin gaskiya. Mun taɓa yi yayi failing. Eh, mun taɓa yi yayi failing. To ka san kuma dama aka ce hannun da ya ƙirga riba zai ƙirga asara, kuma wani lokacin in kai gwada yin abu bai yi ba, ba za ka ce shi kenan ba. Shi yasa ma ba mu fasa ɗin ba, muka ci gaba da yi. Amma yanzu project ɗin da muke da shi a gaba da muke so za mu yi ɗin nan, insha Allahu, in dai har ya yi mana yanda muke fata, wannan na asusun da za mu yi wa ilimin 'ya'ya marayu da kuma koya musu sana'o'i.
Wane project ne? Yi mana bayani akan shi, menene shi kuma ya kuke so ku gabatar da shi?
Ka san na ce maka daman bari in fara maka da taken shi. Shine mace mai ilimi zinariya.
To, mace mai ilimi zinariya.
Yau taken taron kenan haka. A taron insha Allah zan gabatar da littattafai na da na sake rubutawa guda biyu.
Ok, kin ƙara rubuta wasu littattafai?
Na ƙara.
Masha Allah. Za a iya gaya mana titles ɗinsu yanzu?
Eh, ɗaya A Lura da Lokaci.
A Lura da Lokaci, very important.
Ɗaya kuma Abokiyar Zama.
Abokiyar Zama, kamar makamancin wancan na farko kenan da kika yi?
Yawwa. To, abin da ya sa muka kira taron Mace Mai Ilimi Zinariya, saboda alhamdulillahi ita mai foundation ɗin ta je makaranta, kuma duk waɗanda suke aiki tare da ita haka duka wanda suka samu ilimi ne kuma suke cin ribar ilimin.
Kenan.
So muna son mu nuna ma al'umma, dama an sani, amma muna son mu daɗa fitarwa da al'umma cewa ilimi zai daidaita rayuwar mace kuma zai yi maganin matsaloli da yawa, ba wai na iya macen kaɗai ba. So abin da muke son yi shine waɗannan iyayen marayun, kamar yadda na faɗa maka ɗazu, maimakon kullum ka kamo kifi ka basu, a koya musu kama kifin. Yawancin matsalolin zaka ga akwai rashin ilimi a ciki, da na addini da na zamani. To maimakon kuma mu ce yanzu mace ta riga ta yi aure, ta hayayyafa, ka ce kuma yaranta suna tafiya makaranta, macen da take buƙatar abincin da za ta ci a cikinta, ka ce kuma bari ka zo ka mai da ita aji kullum ka dinga koya mata karatu, ba zai yiwu ba. Ba wannan kaɗai take buƙata ba. Sai muka ce za mu haɗa abu biyu. A koya mata karatun, ta ɗan yi ilimin, aƙalla ta iya karatu da rubutu, ɓangaren boko kenan. Sannan ɓangaren ilimin addini kuma ta san addinin nata, ta san yadda za ta gyara addinin, ta san kanta. Kar ma a dinga amfani da jahilci wajen yin wasu abubuwan da ba su dace ba. To kuma sai a haɗa ta da sana'a. Wataƙila ilimin kaga zai taimaka wa sana'ar, sana'ar za ta taimaka wa ilimin. Wannan abu biyun muke so mu yi, kuma ba za mu ɗebo shi ne da yawa yanda zai gagare mu ba. Wataƙila in mun tashi farawa, za mu fara da matan da ba su fi 20 ko 30 ba. Fatanmu waɗannan da za mu fara da su ɗin a kai har ƙarshe da su, tunda abin da nake galla wataƙila wasu sai ka dinga ba su kuɗin mota na in za su fito su zo inda za a yi karatun da kuma in sun fara koyon sana'a. So yanda muke so program ɗin ya zama shine, idan aka fara zaman karatu, za mu yi wannan na wata 2 ne zuwa 3. Shekara ɗaya za ta zama session biyu za mu yi a kowace shekara. Idan aka yi zaman aji na wannan wata 2, wata 3 ɗin, to mun gama da zaman aji. Mace tana da damar ta je ta ci gaba da faɗaɗa karatunta a kan kanta. Sai kuma mu dawo ɓangaren sana'a. Za mu zauna da kowacce mu tattauna da ita, wace sana'a kike yi, idan mace tana da sana'a kenan.
Ko kike da sha'awan yi.
Idan kuma baki da sana'a, to wacce kike sha'awar yi? Za mu tura ta ta je ta koyo sana'ar a gurin waɗanda sun riga sun samu ƙwarewa a wannan ɓangaren.
So already kuna da facilitators waɗanda za ku tura musu?
Yes. Haka, muna da su. Muna da su. Kuma mun zaɓi sana'o'i ne kamar na ɗinki, graphics da ake yanzu na video.
Graphics design, Da video editing.
Yawwa. Da kuma Video editing haka duka. Sannan akwai sana'o'i na kamar liquid soap da ake yi, man shafawa.
Akwai na ɗaukan hoto?
Har da shi. Har da ɗaukan hoto.
Ai akwai event ɗin da ake yi yanzu na zallar mata. Mata zalla ne, zaka ga babu namiji ko ɗaya.
Kamar a wajen aure ko na abu.
Yawwa, eh. To ko ni akwai lokacin da muka zo yin wani event, da ƙyar aka samu mana mai hoto mace.
A'a.
An samu.
Kuna so ku samu out of business ba?
Amma
Me kuke nufi?
Abin da muke nufi shine mata
Mu muke harkar nan, ku ƙyale mu mu yi mana.
To ai muna son kuma yanzu in za mu yi harkar mata zalla zuwa, ai kai ma zaka je in ka shigo cikin mata kai kaɗai namiji da damuwa ai.
Da ɗan nauyi dan nauyi amma Abinci na zo nema ai.
Eh, to ai matan ma su nema, in ta nema ai duk tare za a ci.
Mata fa kun fi mu yin event akan maza.
Eh.
Idan aka ce event ɗin mata, mata su je ɗaukan hoto, ai automatically you have putting us out of business.
Maza suna event da yawa yanzu saboda harkar siyasa.
Wanda nake yin wannan maganar dan su dai suna ji.
Eh.
To shikenan. Kin ga abin da ya Abin da ya faranta min rai da wannan abin naku.
So irin waɗannan sana'o'in. A musu babu ƙarasa ba.
To, ina jinki.
Yawa.
Ina jinki.
Idan muka zo muka zauna da ke, kika zaɓi sana'ar da kike so, in ba ki da ita, wataƙila mu a yanda muka fahimce ki za mu ce sana'a kaza za ta dace da ke. So in ta je ta koyo sana'ar, abin da muke so shine da ta dawo ta gwanance, to za mu ƙara yin taro irin wannan da muka yi muka tara kuɗin kuɗin da zai ɗau nauyinsu ɗin. To za mu ƙara yin taro wanda a ranar za mu raba musu kayan koyon sana'a, kayan sana'ar da suka koya. Mun musu abin da Bature yake cewa freedom.
Irin kamar Kits ɗin nan kenan.
Starter kit. Kowa sai ta je ta ci gaba da kula da kanta. Mu kuma za mu ci gaba da bibiya.
Yawwa, abin da nake so in ji kenan.
Amma abin da muke fata shine ya zama mu za mu yi camping ɗinsu, mu za mu nemo gurin da za a dinga producing.
Za a yi taron.
No, ba gurin taro ba. Ai ni ina faɗa maka ma har can gaba ne ma.
Wurin karatu? To.
Gurin karatu dama office ɗinmu zai zama. A gurinmu ne. A gurinmu za a dinga karatu.
To me kike nufi da kika ce ku za ku samar da?
Yawwa. Wasu mutanen, ka san mutanen mu sai a hankali. Za ka iya ka yi wahalar sa su a aji ka gama. Ka yi wahalar tura su gurin koyo sana'o'i, sun je sun koya, sun iya. Ka zo ka nemo, tunda yanzu ka ga mu muke ta fafutuka. Mun nemo abin da za mu sallame su da shi na wannan particular sana'ar, mun ba su. To amma fa wallahi wata in ta tafi a ranar ba zai kwana ba. Ka san abin da ake cewa Allah buɗa?
Allah ya buɗa kenan.
Yawwa. Shi za ta yi mana.
Awo.
Yes.
To.
Don haka za mu ajiye su a gurinmu ne. Abin da muke wannan kamar ina baka labarin mafarkin da shugabar Posajar take ta yi kenan.
Na gane. Abin da kuke so ku ci.
Mu za mu ajiye su, ga kayan sana'o'i na, kowacce ta zo ta yi sana'arta. Yanda kika ɗauki abin shi zai ba mu ƙarfin gwiwar da za mu haɗa ki da ke da kayanki mu raka ki har gida mun sallame ki.
Wasu na tunanin watakila da yake da society ɗin namu ba a san mata, misali ba a san mata marubuta ko masu ilimi ko masu yi ma al'umma hidima ba. Of course akwai su da yawa, tun daga tarihin suna na Asma'u zuwa ƙasa da sauransu. Kafin ita ma akwai su. Ana tunanin kamar wasu ne suke shigowa daga wata ƙasa kamar Turawa haka misali suke zuwa suna ba matanmu kuɗi. Wannan ideology ɗin dai na gender, matsala na gender ɗin nan, ana tunanin kamar a nan ne ku kuna so ne, musamman yanzu ke gidauniyarki. A ciki ana jin kalmar nan na gender. Abin da yake fara ko yake zuwa mutane kansu da yawa, ina ganin yadda tattaunawa yake kasancewa shine an zo ne a kawo daidaito tsakanin mace da namiji. An zo a nuna wa mace cewa za ta iya haɗa kafaɗanta da namiji ko mijinta ko wanta ko ubanta. Sannan a ƙarshe kuma wanda kuma shi fi komai ƙazanta shine a nuna cewa irin mace za ta iya neman mace, namiji zai nemi namiji.
Haka.
Wannan shine fahimtar mutane da yawa a cikin al'ummar mu idan aka yi magana akan gender advocacy haka anything.
Mutane.
Kuna fuskantar irin wannan matsalan already, yanzu ga labarin da kika ba mu. Ya kuke ku ga kun canja irin wannan narrative ɗin?
Amma bari mu kalli wani ɓangare. Na farko, kalmar gender a Turanci ai tana ɗaukan mace da namiji ne gaba ɗaya. Ba wai kalmar gender ba wai ta mace ce kaɗai ba. So kaga tun anan daman perception ɗin ya zama wrong perception.
A to, amma kuma muna ganin ana alpha, ana menene da sauransu.
Amma dai gaskiya ni abin da na san, kalmar gender ba ta mace bace. Kalma ce ta both sex ɗin, mace da namiji. Wannan kenan. Abu na biyu shine Wataƙila idan za mu yi wa kanmu adalci, ya kamata ka kalli waye ya zo maka da abin, sannan me ya zo maka da shi. Idan na farko, idan yanzu kwangilar Turawa zan, ni tun da na fara karatu ma fa ni 'yar Islamic studies ce. Tun daga secondary school ni ɗalibar Islamiyya ce. Har na zo na yi digiri na education Islamic studies. Masters ne na yi education zalla. So kaga ni ina cikin wataƙila zan ce gaba ɗaya ni tarbiyya ta Islamiyya ce. So ba yanda za a yi a juya min tunani, wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. A ce wai zan karɓo wani tunani irin wannan, wal iyazu billah, ba ma a wannan maganar.
Insha Allah. Kwangilar Yahudawa.
Sannan su irin waɗanda suke yin wannan abin, ai za ka ga ba su damu da society ɗin ba.
Kamar ya, me kike nufi?
Masu irin wannan kwangilar Yahudawa ɗin.
Wanda suke Wanda suke kawo ko wanda suke karɓa?
Wanda suke kawo, wanda suke karɓar.
To.
Wanda suke karɓa, ba masu karɓan ba a cikin mu suke ba.
Amma suna nuna cewa al'umma wa ai. Eh.
Misali, mu yanzu ba mu za a kawo kwangilar ba ake tunani ko mu za mu karɓi kwangila mu kuma mu implementing a cikin society mu. To ai masu karɓar ai ba su damu da society ba. Yanzu muke maganar ya nake sourcing kuɗi idan zan yi project a foundation ɗina. Yanzu kuma nake ce maka ga abin da nake kallowa wanda zai amfani society, wanda ni ba zan iya ni kaɗai ba. Don haka na ce bari mu tara gwamnati, mu tara attajirai su zo su haɗu mu wannan aikin tare da su. Ai idan misali ina da source daga waɗancan Yahudawan wanda kuma su suna da target, suna da abin da suke so su yi. Ai babu za mu zo muna maganar kuɗi ba. Wataƙila sai dai a yi wata maganar kawai. Amma kuɗi kam an riga an jibge su.
Yeah, so wannan ba wai yana nufin cewa kuma samun kuɗi daga ƙetare haramun ba ne ko wani abu ne.
Ah no, ba ina ba abu ne mai kyau.
Akwai kuɗi da ake samu ta hanya sahihi ne abun nan wanda suke tallafawa.
Amma maganar gaskiya, ba na jin kamar ni Bahaushiya Musulma, ko in ce Hausa Fulani Musulma, wadda na taso a irin gidan da na taso, kuma zan zo ma da society na wani abu wanda ni na san akwai an yi haɗa koko da giya a cikin shi. Ba zai yiwu ba gaskiya, ba zai yiwu ba. Saboda ai mu ma muna da iyayenmu, muna da malamanmu, muna da waɗanda suke mana gyara, waɗanda suke kallon mu su ce a'a, ba nan za ku yi ba, nan za ku yi. Mutumin da ya zama ba shi da mai faɗa mishi gaskiya, ko kuma an faɗa masa ba zai ɗauka ba, to shine yake yin abin shi gaba gaɗi.
Ba wai mu ce baya faruwa ba, yana faruwa, ba kuma ce kar a mai da hankali ba. Amma at the same time akwai abubuwa na alheri da suke faruwa. Misali, ƙungiyoyin, ka duba ƙungiyoyin da dama za ka ga akwai wanda ƙungiyoyi ne mata ne suka samar da shi, mata ne suke gabatar da shi. Amma kuma abu ne wanda kai dai baka isa ka zo ka ce wai ga wani dalili da za ka ce an zo ana rusa al'umma da shi ba.
Yanzu bari na baka misali Da duk da bana supporting abun, magungunan da ake amfani, traditional herbal da ake cewa magungunan mata. Yawancin wadda take irin wannan abu zaka ga bata da aure. Sai ka ji ana wai, "Ah, to ita me yasa wannan ta je ta yi amfani da maganin mana ta zauna a gidan mijin?" Wata kuma za ta zo irin da muke advocacy ɗinmu akan zamantakewar iyali da tarbiyya.
Zamantakewar aure, eh. Za a ce ke baki zauna a gida.
Za a ce, "Ah, to ka ji fa."
Amma da gaske ne ana wannan magana.
Ana yi, shi sa ma na kawo ta, shi sa na kawo ta.
Kuma ko ni ina yin wannan magana, let me be honest, let me be honest.
Amma bari ka ji musu.
A let me, bari in gaya muku tukuna.
To, muna jin ka.
Ina ga kuma da haka za mu kakkare, ba wai dan ina tsoron maganan ba ne.
Me yasa sai da ka rura wuta zaka ce mun zo ƙarshe?
To bari mu gama sai ki kwara mata ruwa.
To.
Ƙorafin mu shine, da farko kin fara wannan maganan a farko, ɗaya daga cikin shawarwarin da ɗan uwanki suka baki shine al'ummar mu tana muku kallon cewa baki da aure, ya zaki ki zo ki yi magana akan aure ko kuma ki zo ki ce zaki abin nan. Kuma da gaske ne, mutum kana buƙatar ka samu ilimi akan abu. Ke kanki a nan kin tuhumi malaman da ba su da mata biyu ko akasin haka, sannan su zo su ce su za su sa ko ba su da ilimin akan auren, su zo su ce za su sa abin a gaban su.
Ko wanda ba su da ilimi akan auren.
To ke a wane dalili baki ma taɓa yin aure ba za ki zo ki kafa mana ƙungiya, ki zo ki ce ana cin zarafin matan aure, ana kaza, ana kaza a aure, sannan za ki ba da shawarwarin yadda za a zauna a gidan aure? Abu da farko da zai fara zuwa mana, duk mutumin ke kanki kin yi wannan magana a nan, kika ce ya kamata a duba wa yake ba da saƙon, yaya tarbiyyarsa take, daga wani gida ya fito. To ai abin da za mu fara kallo kenan, mu ce to ka ji wannan matar fa, ke baki da auren, baki taɓa yi ba, amma ki zo yanzu kina so zaki ba mu shawara.
Wanda ya ce zai baka riga, kalli ta wuyan shi.
Na gode. Kin yarda da magana na ba kenan 100% fa?
Na baka amsa. Eh, zan dawo amma.
To, ina jin ki.
Wanda bai da tarbiyya, ai ba zai ba da tarbiyya ba.
Haka ne.
Idan muna magana tarbiyya kenan. Mun zo magana aure. Wanda ya yi aure shi ya san matsalolin aure.
Haka ne.
Kuma wadda aka ce an taɓa sakinta ko mijinta ya mutu, to tana da abubuwan da za ta faɗa da yawa fiye da wacce ba a taɓa cewa an sake ta ba.
Na yarda.
Muna da ɓangare biyu ko uku ne mata. Akwai wadda tana zaune a gidan mijin. Kawai a ƙaddararta ne babu rabuwar auren. Ba wai don tana jin daɗin zama ba.
Haka ne.
Ina ma halin da take ciki ɗin ma ya kamata auren ma tuntuni dama a mace yake, amma bai ce na sake ki ba. Da haka tunda ba a sake ta ba, dole tana zaune. Ka ji ɗaya? Akwai wadda idan tana faɗa maka, kamar ni, idan ina faɗa maka yanayin yanda muke son juna da ni da maigidana da kuma yanda muka zo muka zauna muka rayu, za ka ce me yasa ku rabu? Ƙaddarar mu ce, sai mun rabu. Akwai wadda baƙin cikinta ne ya kashe mijinta. Ka fahimce ni?
A'a, ban fahimci wannan ba.
Halayen da take mishi na Yawwa.
Na rashin kyautatawa.
Shi ya kashe shi silently. Amma kawai in ta fito saboda ita mijinta ne ya mutu, ba aurenta ne ya mutu ba, sai kaga society yana tausaya mata. Allah sarki, mijinta ya mutu ya bata da yara, abin tausayi. Ita ta kashe shi. Musbahu, silently mata suna kashe maza da wa'innan magungunan mallaka, da wa'innan magungunan ƙarfin mazan, magungunan ƙarin sha'awa da waye da waye ɗin.
Ashe?
Yes. Saboda ai a mafi yawan lokuta ba a san tarkacen da ake haɗawa a ci ba ko a bayar. Wasu kuma in sun sani ɗin, to ya fi ƙarfin jinin mutum, ya fi ƙarfin system ɗin shi da Allah ya halicce shi da shi. Don haka za a yi abin da zai yi boosting.
Tunda ba wani diagnosis aka yi ba. Malama Mariya.
Na'am.
Idan na baki, sai rana ta faɗi muna tattauna wannan matsalar, saboda abu ne da kike cikin shi, kike sauraron mata 'yan uwanki, kike jijiyan irin waɗannan abubuwa da dama. Amma zan ɗan sa miki birki a nan. Kuma na san mun tattauna abubuwa masu muhimmanci sosai da sosai. Akwai abubuwan da za mu ci gaba da tattauna, amma lokaci yanzu baya tare da mu. Za mu ƙara samun wani lokaci insha Allah mu zo mu ɗaura. Na san za mu samu gudunmawar mutane da wataƙila za su turo saƙonni ko za ma su so su neme ki ko su zauna da ke domin ki saurare su ko su ba ku gudunmawa a wannan yunƙuri da kuka ɗauko na wannan gidauniya taku. Abin da zan so ki ƙarƙare da shi shine, ta yaya mutane za su maybe same ku idan maybe suna so su neme ku ko jin shawara ko ba da gudunmawa, ya za a same ku?
To office ɗinmu yana Sharaɗa, Phase 2.
Na'am.
Akwai wani gidan mai Al-Ihsan. Kafin a kai, in an tafi ta junction ɗin Yahaya Gusau, so kafin a kai police station, muna kusa da wannan gidan mai ɗin. Opposite wani ɗan albarka store. So a nan office ɗinmu yake a Sharaɗa, kuma muna zama kusan kowane lokaci dai, musamman in an je ma in ba na nan, in ni ake son gani, in ma wasu ake son gani, tunda akwai maza na faɗa maka a cikinmu. So akwai wanda za a samu. Idan kuma Allah ya sa na san lokacin da za a je ɗin ma, za a same ni available a wurin insha Allah.
Ba zan ce ki ba mu phone number ba, amma dai a Facebook misali, ana kina Facebook ai?
Yes, ni ma Ina yi.
Me sunan da kike amfani da shi a Facebook?
Mariya Ino Durumin Iya.
Sunnar wannan podcast ɗin tamu ta Fitila Podcast, idan muka gayyaci mutum muka hira da shi, muna so ya ba mu shawarwari ko shawaran wasu mutum biyu ko mutum ɗaya da ya kamata ko a social media ne ko a rubuce-rubucen su mu bibiye su domin mu ƙaru, da kuma littafi ɗaya da kike gani ya kamata mu nema mu karanta domin mu ƙaru, musamman akan maudu'in nan da muka tattauna. Sai kuma ko podcast ko guda ɗaya ko social media handle ko guda ɗaya shi ma za ki ba mu. Fara da mentors haka, mutane da ya kamata mutum ya
To fa. Akwai malamina Dr. Aminu Ismail Sagagi.
Na'am.
Yana da handle a Facebook. Wallahi ba za a yi nadamar sauraron shi ba.
Bibiyar shi ba ko?
Yes.
Masha Allah.
Sannan akwai babanmu Dr. Bala Muhammad a Daidaita Sahu. Abba ba shi da handle.
Amma yauwa.
Ba shi da handle. Amma he is dedicated. Irin Abba uba ne.
Tabbas.
Duk abin da ka zo masa da shi ba zai taɓa ce maka a'a ba. Kuma zai yi iya yin shi ya ga ya yi promoting ɗinka ka kai inda kake so ka kai.
Ko wani podcast ko wani shiri na TV ko rediyo shi ma da kike gani ya kamata mu bibiya locally or internationally?
Gaskiya wannan Fitilan zan zaɓa. Ba wai don Musbahu yana nan ba.
Masha Allah.
Yawwa.
Masha Allah.
Saboda podcast shine yanzu abin da zamani ya zo da shi. Da yawa, duk da yawan gidajen rediyo da ake da su da TV da ake da su da waye, amma dai wannan shine wanda ya zama yana da sauƙi mutum ya yi amfani da shi ko yana tafi, musamman kuma waɗanda ake zamanin na matasa ne, su ake son canjin rayuwa a gare su, to kuma su ne suke da wayoyi wanda ake ganin irin waɗannan shirye-shiryen a ciki. So na zaɓi Fitila saboda tun lokacin da aka fara shirin daman da na ga Musbahu ne zai yi, na san gaskiya mu yanzu an zo kan irin abin da muke so a yi. Saɓanin sauran podcast da zaka ga sun fi ba da ƙarfi ne akan mutanen da suka zama promoted, mutanen da suka kai wani matsayi wanda watakila a harkar kasuwanci ko wani abu daban, wanda maimakon a mai da hankali akan abin da, saboda shi podcast ai yana magana ne akan society gaba ɗaya, matsalolin da achievements ɗin da mafitarsu. To idan ya zama kuma kawai za a kalli wani ɓangare ɗaya ko kuma za a dinga kallon wasu ɓangarori na mutane ya zama a kansu kawai ake yin abin, to har zai daina ba da sha'awa. Gaskiya. Amma wallahi Fitila ta zo da an yi balancing, ba laifi. Ana ɗauko masu ilimi, ana ɗauko masu ilimin ta ɓangarori da dama, ɓangaren lafiya, ɓangaren zamantakewa, ana taɓa 'yan kasuwar ma duka. Alhamdulillah, idan na ga har da 'yan siyasa ma sun zo
Ba mu fara ba tukuna, amma za mu fara.
Eh, amma ai akwai wanda ake ɗaukowa, misali ɗan siyasa ne amma zai yi magana a ɓangaren da ya ƙware.
Gaskiya ne, Ya ƙware tabbas.
To kaga ai wannan ka ba shi damar da watakila yana ƙoƙari ya manta da ɓangaren da ya gwanance ɗin ma.
Mu kuma muna so mu tuna mishi da al'umma kanta.
To kaga gaskiya ni dai na zaɓi Fitila.
To mun gode ƙwarai, thank you very much. Allah saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Mai sauraro da kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Hajiya Mariya Durumin Iya, wacce ita ce shugabar gidauniyar Fosojet, wacce take tallafa ma 'ya'ya mata da kuma zawarawa a nan jihar Kano, kuma na tabbata tana ƙoƙarin faɗaɗawa zuwa wasu jihohi da ma gabaki ɗaya Najeriya. Muna fata an ƙaru da wannan tattaunawa kuma za a ci gaba da bibiyan Fitila Podcast. Mun gode.